Danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Batul, wanda Aishat da Khalisat Haidar suka rubuta. Wanda muke kawo muku shi a wannan dandali namu mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani, wato Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku har zuwa ƙarshen labarinmu na yau. Anti ce ta tura Fa'iza ta duba mata ko Batul idonta biyu. Da ta je sai ta leƙa ta ga haske a ɗakin. Ganin hakan ne ya sa ta shiga. A hankali ta ce mata, "Yaya Batul, anti tana kiranki." Bata tashi ba ta ce wa Fa'iza, "Ga ni nan zuwa." Fa'iza na fita ta tashi tafi bayanta. Bayan ta gama duba fuskarta a madubi ta ga ya zama normal tukunna ta tafi. Tana sauka ƙasa ta ga duka 'yan gidan a falo, kowa ya baje ledoji a gaban shi. Sai hira suke suna dariya. Baba ne ya fara hango ta, ya mata alama da ta zo wajen shi. Kusa da shi ta je ta zauna. Ahmad ne ya kalle ta, ta doka mai harara. Dariya ya sauke kanshi ya ci gaba da abin da yake yi. Baba ne ya ce mata, Da za mu je mu ɗauke ki ne muka fita da Ahmed. Ya ce min ya bar wayan shi kuma a gida. Sai da muka yi waya da anti ta ce mana kun dawo." A hankali ta ce mishi, "Eh baba, ina ta kiran shi baya ɗaukan wayar. Shi ne amma kawai ta ce a dawo da ni. Tun ɗazu ma na dawo." Tashi ta yi ta koma wajen anti ta ce mata, "Anti, gani, kin ci abinci ne da kika shiga kika kwanta? Kuma kika ce kanki yana miki ciwo, wane magani ne kika sha?" Kamar za ta yi kuka ta ce wa anti, "Na ci abinci har na sha Panadol ma, bacci nake son yi yanzu." Da ta tashi tafiya ne anti ta nuna mata ledan da mai gadi ya shigo da shi ya ce nata ne. Fa'iza ta ce wa ta hawo mata da shi sama. Binta kawai anti ta yi da kallo, don ta san duk ɓacin ranta baya nunawa, amma yau kam tabbas an yi mata wani abu. Yana zuwa gida ta ƙofar baya ya shiga gidan, don baya son haɗuwa da kowa saboda ran shi ya gama ɓaci. Ɗakin shi ya nufa ya buɗe ya shiga, toilet ya shiga ya watsa ruwa ya alwala ya fito ya sa kayan shi, sannan ya ɗauko sallaya ya shimfiɗa ya fara sallah. Dan ya so ya yi tun a Shehuri da ya je, amma saboda yarinyar nan bai samu damar zuwa ba sai wajen ƙarfe 9. Tada sallar ya yi, bayan ya idar ya gama azkar ɗin shi, ya hau gadon shi tare da janyo MacBook ɗin shi yana duba aikin da zai yi nan da kwana 4. Yana gamawa ya kashe wutar ɗakin ya kwanta. Ƙarfe 5 daidai kiran sallah asuba ya fara tashin shi. A lokacin Abu Turab ya farka daga bacci. Addu'ar tashi daga bacci ya ƙafafuwan shi ya saukar daga kan gadon a hankali. Tashi ya isa inda fararen towels ɗinsa ke rataye. Guda ya janyo, kayan baccin da ke jikin shi ya cire, sannan ya ɗaura towel ɗin ya shiga toilet. Brush ya yi ya watsa ruwa, sannan ya haɗo alwala ya fito. Closet ɗin shi ya buɗe ya ciro farar jallabiya ya saka bayan ya goge ruwan jikin shi da towel ɗin. Gaban mirror ya koma ya fesa turare ya shafa mai. Sannan ya ɗauki abin sallah ya shimfiɗa ya yi ta nafilfilu. Bayan ya idar ya karanta Suratul Mu'minun cikin murya mai daɗi. Tashi ya fita masallacin da ke manne a jikin gidan daga waje. Yana ƙarasawa ya yi raka'atanil fajr, sannan ya zauna jiran ladan ya tada sallah. Ƙarfe 5:40 ladan ya zo suka fara sallah. Suna idar da sallah bayan ya yi azkar suka fito daga masallacin. Abi da Sadiq ya hango ya ƙarasa inda suke. Gaishe da Abi ya yi, Abi ya miƙa masa hannu shi ma ya miƙa mai. Abi ne ya amsa mishi. Abi ne ya amsa mishi, Sadiq ne shi ma ya miƙo wa Abu Turab hannu suka gaisa. Suna tafiya Abi ya kira sunan Abu Turab. "Yaushe ne tafiyanka?" Abu Turab ya amsa da, "Na so in tafi Monday, but na ga ina da wasu abubuwa da zan yi ne kafin meeting ɗina da minista ranar Talata. So shi ne nake so na tafi kawai gobe." Abi ya ce, "Ok, sai ka je ka tanadi tikitinka na jirgi kuma ka faɗa wa Amma cewa don ba ta sani ba cewa za ka tafi. Mu sai sati mai zuwa sannan za mu dawo." Ya ce, "Ok Abi." Sannan suka ƙarasa cikin gidan kowa ya yi ɗakin shi. Hasken ranar da ya hudo ta windo ne ya sa ta buɗe idonta a hankali.
Ranar da ta gani ne ya sa ta zaro 'yan madaidaitan idonta ta dubi agogon da ke kan bedside drawer ɗinta. 6 ta gani da rabi. Ta yi tsalle ta tashi daga kan gadon. Gashinta ne mai tsayi da sheƙi da ya baje tana baccin, ta kama ta ta sa ribon ta ɗaure shi. Toilet ta shiga ta kuskure bakinta. Bayan ta gama wanke bakin, maza ta yi ta yi alwala ta fito, sallah ta tada. Bayan ta idar ta yi azkar ta fito daga ɗakinta ta buɗe ɗakin su Ahmed. Firij ɗin ɗakinsu ta buɗe, ta ɗauko ruwan sanyi ta shiga kwara musu. A firgice kowannensu ya tashi suna mutsuka ido. Sa'id ne ya ce mata, "Haba yaya Batul, yanzu kuma me muka yi kika tashe mu da ruwan sanyi?" Dukkansu ransu a ɓace suna kallonta suna jiran su ji me suka yi da ta katse musu bacci. "'Yan rainin wayo, kun ga ban fito sallah ba shine ba wanda ya zo ya ƙwanƙwasa min ƙofa. Ai tunda ba ku ganni na zo gaida baba ba, sai ku zo ku tada ni ko sannan ku duba ni. Amma kowanne da ya je masallaci dawowa ya yi ya kwanta ya ci gaba da baccin shi. Sai yanzu na yi sallah asuba, 'yan rainin wayo kawai." Khalil ne ya ce, "To mu mun san baki tashi ba ne? Kuma ai anti mu mun san za ta tashe ki." Harara ta watsa mishi. Ahmad kan ko uffam bai ce mata ba, don ya san har da haushin jiya da ya ƙi zuwa ya ɗauke ta ta watsa musu ruwan sanyin suna bacci. Mus'ab bai ce komai ba. Tana ta faɗanta na dalilin da ya watsa masu ruwa ya ja bargon shi ya kwanta. Don inda sabo sun saba da masifarta. Sai da ta gama faɗanta sannan ta juya tare da banko musu ƙofa ta fita. Ƙasa ta sauko ta ga babu kowa ta koma ɗakinta. Ƙarfe 11 ta sauko cikin abayar Allail, ta yi kyau sosai. Fuskarta ba komai sai kwallin da ta saka. Duk 'yan gidan na falo, su Ahmad ne suka fita da kallo ransu a ɓacen abin da ta yi musu ɗazu. Ita ma falon ta je bayan ta gaida baba da anti, ta sami waje ta zauna. Baba ne ya ce mata, "Batul, tafiyan mu gobe ne, don haka yau za ku je ku gaida su yaya da kowa da kowa. Meeting ɗina Talata ne, don haka dole gobe mu tafi. Kuma kin ga graduation ɗinki saura sati 2, sai ki fara shirye-shirye ko?" Ta ce, "To baba." Anti ce ta ce mata, "Kan naki ya daina ciwo ne?" Ita ta ma manta gaba ɗaya dalilin da ya sa ta yi ciwon kan ƙarya. Tunowa ta yi da abin da ya sa ta yin ƙarya. Ɗan ƙaramin tsaki ta ja a cikinta. A ranta ta ce, "Wannan mugu ne da gaske, shi ya sa Farida ba ta son shi ta fi son Sadiq." Da sauri ta ce wa anti, "Eh, da na yi bacci na tashi ya daina. Sai ki je ki ci abinci ki fito mu tafi, don muna da wajen zuwa da yawa a yau." To ta ce sannan ta nufi dining ta bubbuɗe flask ɗin da kwanukan da ke kan dining ɗin. Plate ta ɗauka ta saka pancake guda ɗaya. Ta jawo strawberry syrup ta ɗauki Fanta ta zauna ta ci a hankali. Har ta gama ta dawo falon ta ce ta gama. Anti ce ta ce wa yaran, "To ku tashi mu tafi. Baba Liman yana jiran mu a waje. Shi zai kai mu ai." Dukansu suka yi wa Baba sallama suka fita. Wata Range Rover ce 2011 suka dosa dukansu. Baba Liman ne ya buɗe ƙofar direba ya shiga. Motan duk ya hargitse da surutu, kowa yana faɗin abin da ke bakinsa, kowa kuma yana faɗin waƙan da yake so a sa a cikin motar. Daga ƙarshe ne Batul ta ce a saka musu waƙoƙin Hausa kawai. Ana sawa suka fara bin waƙoƙin. Motar cike da hayaniya ba ka jin abin da wani yake faɗi. Har suka iso gaban wani gate suka yi hon. Mai gadi ne ya buɗe musu suka shiga. Ba su bari an gama fakin ba suka buɗe ƙofofin motar suka fito da gudu suka shiga cikin gidan. Suna ta ihu, "Yayyato mun zo," da Kanuri suke ta faɗa. Wani ɗaki suka buɗe suka shiga. Ɗan madaidaicin falo ne mai kyau sai ƙamshin turaren wuta yake da sanyi. Suna shiga suka nufi wajen wata tsohuwa farasol, duk da ta tsufa amma kyanta na nan. An yi mata kitson gaba ɗaya ya zubo daga gefe. Bayan kuma ta tufke shi, murmushi tsohuwar ta yi ta rungume yaran. Batul na shigowa ta je wajenta ta ture yaran daga jikin tsohuwar tare da cewa, "Ku ɗaga min takwara, kar ku ɓalla min ita, tunda kuma ba na yi wa takwarorinku haka." Rungume tsohuwar ta sannan ta ce mata, "Yayye, sannunki, kin yi sallah lafiya?" Yayye ta ce mata, "Lafiya ƙalau."
Anti ce ta ƙaraso ɗakin ta zauna, sannan suka gaisa da Yayya. Cikin girmamawa suka gaisa, sannan Yayya ta kira ɗaya daga cikin masu aikinta. "Ki kawo musu abinci da kayan sha ki jera a kan dining." Cikin Kanuri ta faɗa maganan don ba ta jin Hausa. Suna jin abin da Yayya ta faɗa kowa ya fara zaɓen abincin da yake so da zai ci. Sai da aka kawo musu abin da suka ce suna so aka jera musu. A gidan suka wuni har dare. Ƙarfe 10 dare Baba ya iso gidan Yayya shi ma. Bayan sun gaisa da Yayya sun taɓa hira kaɗan, ya ce su tashi su tafi don gobe jirginsu zai ɗaga ƙarfe 11. Tsaraba da yawa Yayya ta ba su, ta saka masu aikinta suka kai musu mota. Bayan kowa ya gama shirinsa ne za su fita daga ɗakin Yayya. Ta kira Baba cikin ɗakinta. Zama ta yi a kan gadon, shi kuma ya zauna a ƙasa kanshi a duƙe. Maganar da ta fara yi kamar haka: "Batul ta ce min ta gama sashen karatun nan nata, amma za ta ci gaba. Kuma har waje na ji tana cewa za ta. To ni ban ce kar ta ci gaba da karatu ba, amma ban yarda ta je ƙasar waje ba. In kuma har wajen za ka fita da ita, to lallai sai dai da mijinta. Haba, wane karatu ne haka da tun da aka haifi mutum yake yin shi bai ƙare ba? Yarinya shekara 16 za ta shiga na bakwai amma babu abin da take yi sai boko. To in dai uwarta ke zuga ku da kai da Batul ɗin, to ba zan ɗauka ba. Ba zan yarda yarinya ta yi ta girma babu aure ba. Ai uwarta ma abin da ya sa na ƙi ta kenan lokacin auren ku wai tana boko. To mutane da dama ma ai sun yi bokon a gidan mazajensu. Don haka Batul ba za ta ci gaba ba sai ta yi aure." Duk maganar nan da ta yi cikin Kanuri ta yi shi. Tun da ta fara magana Baba bai ɗago kai ba sai da ta gama. A sanye ya ɗago kanshi ya ce mata, "Insha Allahu yadda kike so haka za a yi. Ni ma ɗin ba na son fitar ta waje karatu babu muharrami. Don haka zan duba yadda za a yi." Yayya ta ce, "Yauwa, gara a duba, Allah ya muku albarka. To yaushe ne tafiyan naku gobe?" Ya ce ƙarfe 11. Ta ce, "Allah ya kai mu, Allah ya kuma ya kiyaye hanya," sannan ta fito yana biye da ita a baya har suka ƙaraso wajen fakin ɗin. Yaran nata tsokanar ta har babansu suna ta tsokanar ta har babansu ya tayar da motar tana ɗaga musu hannu har suka fita daga gate ɗin nata. Yana zaune sanye da blue ɗin wando da baƙar riga a jikin shi yana daddanna MacBook ɗin shi. Tea ne a flask da ke gefen shi. Idan ya yi aiki sai ya ɗan sha kaɗan sannan ya ajiye. Wayan shi ya yi ƙara ya ɗauka. Ya ga Amma ce ke kiran shi. Rusunawa ya ce, "Hello Amma." Daga ɗaya ɓangaren Amma ta ce ta amsa da "Ina falon sama, ka zo maza ina jiran ka." Tunani ya fara yi akan dalilin wannan kiran da take mishi. Don tun da ya ga muryarta ya san ba lafiya ba. Maganar Amma ya sake ji tana cewa, "Ban ji ka amsa ba." Da sauri ya ce, "Amma ina zuwa," ya katse wayar. Matsar da MacBook ɗin nashi ya gefe ɗaya. Ya tashi ya fita daga ɗakin. Hanyar falon sama ya bi har ya isa. Yana zuwa ya ga Abi da Amma ne a zaune a kan kujera. Da ya ƙarasawa ya nemi waje ya zauna a kan tattausan kafet ɗin da yake ɗakin. A kusa da Abi dab ya zauna, daga ƙasa kanshi ya duƙe, ya ɗago ya gaida su a tare. Abi ne ya fara amsa mishi sannan Amma. Bayan 'yan sakanni Abi ya gyaran murya tare da kiran sunan shi. "Abu Turab, magana za mu yi da kai kamar kullum akan dai maganar ka yi aure ne. Mun gaji da zaman ka haka." Amma ce ta yi sauri ta ƙarashe maganar da cewa, "Ba zan yarda da tafiyanka waje ba, babu mata. Wani aiki ne za ka je ka ƙara banda wanda ka yi musu a baya? Yanzu Abi ke ce mun gobe za ka tafi, kuma kana gama aikin ne za su tura ka ƙasar waje. To ni ba zan yarda ba. Ka yi aurenka, in ya so ka je ka yi shekara 10 a can ma ni ba ni da damuwa." Abi ne ya tare ta da cewa, "A'a, ba shekara 10 ba dai. A bi komai a hankali. Yanzu kai Abu Turab, yanzu ka gama contract ɗin nan da suka tura ku wajen, muna so ka fiddo mana da mata a yi muku aure. Mutuncinka ne zai fi ƙaruwa a idon mutane. Nan da sati 2 ka yi mana introducing ɗin wacce kake so ka aura. In ma babu wacce kuka daidaita za mu samo maka a family. Ga cousins ɗinka nan, ko a cikinsu ne ai ka duba. In akwai wacce ta yi maka to shi kenan, mu ai ta kwana gidan sauƙi. In kuma babu sai ka nemo da kanka." Amma ce ta ce, "Ai ni na fi son mu nemo mishin ma Don da alamun ba shi da niyya. Abi ya ce, aure ai rayuwa ce fa ta dindindin, don haka ya kamata mu bar shi ya yi zaɓi da kanshi don kada a samu matsala. Allah ya yi maka albarka. Bai ce komai ba har sai da su Amma suka gama maganar da za su yi. Sannan ya ɗago kanshi ya ce musu, insha Allah zan yi, amma but ina so a ɗan ƙara min lokaci, 2 weeks ɗin nan da kuka faɗa ai ya yi min kusa da yawa, ya yi kaɗan. Ina ma laifin ko da wata ɗaya kuka bani, insha Allah a cikin watan nan zan san duk abin da zan yi, sai na kawo muku ita ɗin kamar yadda kuka ce. Amma ce ta sake ce mishi, Aliyu, ban yadda ba, sati 2 ni dai kawai na baka. Abin da zan iya faɗa kenan. Tukunna ma 'yar gidan waye kake cewa za ka kawo mana ɗin ita? Sunan shi ya ji aka ta kira. Sunan shi da ya ji ta kira ne ya sa shi saurin ɗago kanshi. Dan tun da yake bai taɓa jin ta kirawo shi da Abu Turab ba, amma yau gaba ɗaya Aliyu ma ta ambata. A hankali ya ce, ‘yar gidan famanan sakatare ce, Injiniya Abba Muhammad Jidda. Abi ne ya ce, masha Allah, ai injiniya abokina ne, mutumin kirki ne sosai. Ba komai, ka je, in mun koma Abuja sai ku yi magana da yarinya akan za ka turo. Sai kun yi magana akan za ka turo. Tashi ka je, Allah ya maka albarka. Amin ya ce sannan ya yi musu godiya ya tafi. Amma dai ba ta so haɗin ba. Saboda ba ta so haɗin da ɗanta ya samo ba, duk da tana ‘yar Chadi, amma ba ta so ɗanta ya auri Shuwa, amma hakan dai ta haƙura ba don tana so ba, gara ya yi auren da ya zauna ba, gwanda ya yi auren dai akan ya zauna babu mata. Ci gaba suka yi da hirar Abu Turab ɗin da sauran 'ya'yansu bayan ya tafi. Suna isa gida, bayan sun shiga ciki dukkaninsu suka zube a falon. Baba ne da ya shigo daga ƙarshe ya ce kowa ya shiga ya kwanta, gobe jirginsu zai tashi insha Allah ƙarfe 11 ne, don haka kowa ya shirya da wuri. Miƙewa kowa ya tafi makwancin shi ya shirya don yin bacci. Batul na shiga ɗaki ta cire kayan da ke jikinta, ta ɗaura towel za ta shiga toilet. Firij ɗinta ta buɗe za ta sha Fanta ta ga ya ƙare. Wayanta da ke ajiye a gaban miro ta ɗauka ta nufi kan gado. Ta zauna sannan ta yi dialing ɗin lambar Janet. Tana ɗauka ta ce, Janet, ki kawo min Fanta a ɗakina, na firij ɗina ya ƙare. Janet ta amsa da to anty, za a kawo miki. Akwai wani abu ne bayan haka? Batul ta ce no, ba na buƙatar wani abu, kawai ki yi wanda na ce miki. Sannan ta katse wayan ta ajiye ta shiga toilet. Bayan ta yi wanka ne tana fitowa aka yi knocking ɗin ƙofar ɗakinta. Ƙarasawa ta yi ta buɗe. Janet ce ta shigo da square serving tray ɗauke da Fanta a kai. A kan tebul ɗin ɗakin ta ajiye ta juya za ta fita Batul ta kira sunanta. Janet, ku shirya da wuri, gobe za mu koma. Ki faɗa wa Fa'iza da Anty Tabawa kar ku sake delaying ɗinmu kamar lokacin da za mu zo. To anty, zan faɗa musu. Kuma ba sai kun yi breakfast da yawa ba, amma ki je wajen anty ta faɗa miki abin da za a yi gobe. Da to ta amsa sannan ta fita. Tana fita Batul ta shirya cikin kayan baccinta. Tana haɗe gashinta cikin hula. Dark purple ce hular. Tana gama shafe-shafenta ta hau gado. Laptop ɗinta ta Apple ta ɗauko. Ta ɗan yi danne-dannenta sannan ta kashe ta mayar kan side drawer ɗinta. Wayanta ta ciro a caji. Kamar dama jira ake ta ɗauki wayan ya fara ringing. Ganin mai kiran ya sa ta yin wani murmushi ya shimfiɗa a fuskarta. Dimple ɗinta ne suka loɓa. Wayanta ta saka a kunnenta tare da tsuke fuskarta kamar ba ita ke murmushi ba. Ta yi shiru kuma ta ƙi magana. Daga ɗaya ɓangaren aka ce, shi kenan, tunda ba za ki magana ba, bari na katse kiran. Da sauri ta ce, a'a, kar a katse. Da ƙarfi ta kira sunan Affan ɗin har tana jiyo dariyan shi daga ɗaya ɓangaren. Oh, da so kike yanzu ki fasa min kunne kenan kike ta faman kiran sunana haka, ko kuma ya? Sake kiran shi ta yi da Affanu. Ta yaya ma aka yi kika zama friend ɗinta? Ya faɗa yana dariya. Ai na san kina so na. Batul ta faɗa.
Batul ta ce, "Ai na san kana so na." Ce mata yayi, "Wa ya faɗa miki ina son ki?" Ta ce, "Ai duk lokacin da ka bar airport na manta da wani ƙawancenmu da ni da kai." Sai ta mai da fuskarta kalar tausayi da shi tana zumburo baki kamar yana ganinta ta ce mishi, "Ka manta da ni, na yi fushi ma tun da ka manta da ni." Murya ta fara yi kamar za ta yi kuka, da sauri ya fara ce mata, "No, no, ki yi haƙuri, kar ki yi kuka mana, ba ina nufin na cutar da zuciyarki na haka ba, ke ma ai kin san irin kulawar da nake yi da ke, ai ni ma sai ki sa ni kukan ko?" Ya faɗa da cikin murmushi yana ƙyalƙyalewa ta kuma yi da dariya, ce mata yayi, "Dariya ma na baki ko? To shikenan, ni na tafi ma, good night." Da sauri ta tare shi, "Wait, wait please, da gaske dariya ka bani ne shi yasa na yi haka, amma na san kana kula da ni." Dukkaninsu su biyun a tare suka sa dariya, ce mata ya sake yi, "Na gode sosai da kulawar da kike." A hankali ita ma ta ce mishi, "Na yi missing ɗinka sosai, don haka yaushe za ka dawo?" Affan ya tambaya. "Gobe ina Abuja ai daga yanzu." Da sauri Affan ya tambaye ta, "Da gaske gobe za ku dawo Abuja? Baby na, na yi missing ɗinki sosai." Dariya Batul ta sa sannan ta ce masu baby kenan. "To ba gobe za ta dawo ba, sai next week. Hope kana kula min da ita da kyau ko? Jiya ma ai muna tare da ita." Ce mata Affan yayi, "Ai na samu kiranta lokacin na roƙe ta su dawo kafin sati mai zuwa, amma ta kasa, ta ce wai ba za ta jira ba." Da dariya Batul ta ce mishi, "Ai na gode sosai, good night. Don haka kuma ka ci gaba da kula min da ƙawata." Da haka suka katse kiran. Suna gamawa ta yi addu'ar bacci ta shafe jikinta. Ta je ta shafe duka ƙannenta har waɗanda ke kwana a ɗakin anti. Sannan ta tofe duka angles ɗin ɗakin da addu'a. Ta kashe fitilar ɗakinta ta kwanta. Bayan ya koma ɗakin shi ne ya ji komai baya yi mishi daɗi. Key ɗin mota ya ɗauka ya fita ya tafi Shehuri. Ba tare da ya ce wa kowa komai ba, kai tsaye dogarai ne suka buɗe mishi ƙofa, saboda sun san matsayin shi da suka yi a fada. Can ba masa ya wuce kai tsaye ya shiga. Masa ya tada kwance a makeken gadon shi na sarauta yana waya, kuma da alama yana jin daɗin wayar da yake. Waje Abu Turab ya nema ya zauna a kan ɗaya daga cikin kujerun da suke cikin ɗakin. Ganin wayar da Masa ke yi ba zai ƙare ba ne ya sa shi ya tashi ya fizge wayan ya katse. Don wulaƙanci, na kai minti 10 a nan ina ɗakin nan amma kake yi kamar baka san ina nan ba. Ka zauna kana waya kana ta faman ƙyalƙyala dariya. Ni ban ga ma abin yi wa dariya ba a waya da budurwa. Tsaki kawai ya ja, tsayawa masa yayi yana kallon shi. Har sai da ya gama ya ce mishi, "Miƙo min wayata in ka gama." Miƙa mishi wayan yayi ya nemi waje a kan gadon ya zauna ya dafe kanshi. Ganin da masa yayi abokin nashi ba wasa yake yi ba ya sa shi zama kusa da shi. Ya san ba komai ne yake sa shi damuwa ba, komai girman abu yana dannewa a zuciyar shi. Dafa shi yayi ya ce, "Menene ya faru ne? Gaba ɗaya na ga kamar ba kai ba. Ina fata dai kana lafiya, ka gaya min abin da ya faru. Wani ne ya mutu yanzu?" Ajiyar zuciya ya ce, "Abi ne suka ce wai nan da sati 2 na gabatar musu da wacce zan aura, ko kuma su nema min da kansu. Wai ba zan tafi project ɗina ƙasar waje ba har sai na yi aure. Kuma ka san ni ba ni da wacce zan ce musu ina so a hannu." Cikin jimamin abin da ke shirin faruwa da abokin nashi ya ce, "To ba ga Ajidda can ba, saboda ka san dai tana son ka, kuma tana kula da kai kamar ita, kuma ka san ita ma kyakkyawa ce." Wani kallo Abu Turab ya watsa masa, "Wa ya ce maka da dan kyanta nake kula ta? Kulatan da nake ba wai shi ne yake nuna ina son ta ba, don haka ni ba aurenta zan yi ba. Su Abi ya kamata su ba ni cikakken lokaci, amma sun ba ni wani ɗan ƙaramin lokaci, kuma ni gaskiya ba na son yin mata biyu. Ka ga ya kamata a bani lokaci in samu wacce nake so kuma zaɓina." Ƙarashe maganar ya yi tare da nannauyan ajiyan zuciya. Masa ne ya ce mishi, "Kawai ka yi introducing ɗin Ajidde tunda tana son ka. Ka ga ita ma su ma za su so ta, za ta yi duk abin da kake so. Ko Shehu ba zai Ko Shehu ba zai zarge mu ba, saboda shi ma damuwan shi kenan a kanmu, saboda suna so kawai su ga mun yi aure, sai dai ma ya ce a ƙara da ni. Kawai dai kawai mu yi addu'a abin da ya Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri. Ci gaba suka yi da hirar neman mafita, daga ƙarshe kawai suka yanke shawarar ya auri Ajidde tunda ita ce option ɗinsu, ba su da wacce Abi ɗin za su zaɓa mishi ba wacce Abi ɗin za su zaɓa mishi ba. Ƙarfe 10 da dare ya miƙe ya ce da Masa zai koma don ƙarfe 11 jirginsu zai tashi. Sun fito waje Masa na raka shi inda ya yi fakin motar. Masa ke tambayar shi, "Wai ya aka yi ne baka zo ba jiya? Ina ta jiran ka." Tambayar ne ya sa shi tunawa da abin da ya faru tsakanin shi da Batul. Ɗan ƙaramin tsaki ya yi daga ciki ya ce wa Masa, "Gajiya ne kawai." Dariya Masa ya yi yana ɗan taɓa kafaɗar shi ya ce, "Ango, tun baka yi auren ba ka fara gajiya, to in ka yi auren kuma sai yaya kenan, ba za mu dinga ganin ka ba kenan?" Abu Turab bai ce mishi komai ba. Ya buɗe motar shi ya shige tare da yi mishi, "Sai mun yi waya kawai, ni zan wuce. Allah ya tsare hanya," Masa ya yi wa Abu Turab sannan suka yi sallama. Bayan sallar asuba babu wanda ya koma bacci, kowa shirin tafiya ya fara yi, sai dai hayaniya da ake yi a gidan. Kowa ya tashi a gidan banda ƙananan ƙarshe. Janet ce ta yi knocking ɗin ƙofar bayan an mata izinin shigowa ta shigo ɗakin. Tarar da Anti da Batul ta yi a ɗakin. Batul na shiryawa Anti kayanta da za ta tafi da su a cikin jaka. Anti ce ta ce mata, "Yaran nan fa har yanzu ba su tashi ba Janet. Maza ki je ki kirawo Fa'iza ku zo ku yi musu wanka nan da ƙarfe 8." Da to ta amsa Anti, sannan ta fito ta kirawo Fa'iza suka yi aikin da aka sa su. Ɗaya na yin wankan, ɗaya kuma tana shafa musu mai da saka musu kaya. Batul na gamawa ta ce wa Anti, "Zan je in shirya," sannan ta fita daga ɗakin Anti. Ta isa ɗakinta. Wanka ta yi sannan ta fito ta shirya cikin atamfa exclusive green da pattern ɗin yellow a jiki. Ɗinkin ya yi mata kyau sosai, skirt ne mai purple blouse mai three-quarter hannun kuma. Ba a sa komai a jikin rigar ba sai patterns ɗin da ke jikin atamfar aka yi mata aikin da shi. Ɗan kunne kawai ta saka, ba ta sa sarƙa ba. Agogon Gucci kawai ta ɗauka ta maƙala a hannunta. Babu wani kwalliya da ta yi sai kwalli kawai da ta saka a idonta. Duk da ba tsayi ne da ita ba, ba ta saka takalmi mai tudu ba sai slippers ɗin Versace baƙi da ta sa. Jakar kayanta ta jawo ta ajiye a bakin ƙofa sannan ta ɗauko ƙaramin baƙin gyale ta ajiye a kafaɗarta. Fitowa ta yi ta sauko ƙasa tana ga kowa ya shirya cikin kayan alfarma suna breakfast. Shi ya sa ma ba ta fara saka abaya ba don ta san Baba sai ya yi mata maganar abayar. Ƙarasawa ta yi ita ma ta janyo kujera ta zauna. Anti da Baba ta gaida a tare suka amsa mata. Sannan duka ƙannenta suka gaishe ta su ma. Bismillah ta yi ta fara cin abinci ita ma. A nutse suka gama breakfast ɗin. 9:30 da aka fara fita da kayansu. Manyan mazan kowa da jakar kayan shi a hannu. Na Anti Batul da su Hafiz kuma yana hannun su Janet. Baba ne shi ma ya sauko daga kan bene riƙe da nashi. Batul na hango shi da sauri ta je ta karɓa ta ƙarasa da shi ƙasa. Ta ba wa direba suka fita da shi. Kanta ya shafa ya ce ya gode. Baba na ƙarasowa duk suka tashi suka fita. Suka nufi inda motocin gidan suke a fake. Baba Liman ne da Sunday driver za su kai su airport. Batul da Ahmad, Sa'id da Khalil da Mus'ab mota ɗaya suka shiga. Sai Baba, Anti, Yusra, Mahir da Hafiz da Abid na mota ɗaya. Sai da suka yi addu'ar fita daga gidan da Ayatul Kursiyu kamin direba ɗinsu ya.